Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Insha Allahu bidiyon mu na yau na masu yin TikTok ne. So ma'ana waɗanda suke da account na TikTok kuma suke da buƙatar su samu followers masu yawa. So insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu kawo muku hanyoyi ko kuma dabaru waɗanda za ku bi domin ku samu followers masu yawan gaske. So wanda a cikin ƙasa da wata guda za ku iya samun followers 5,000, 4,000, 10,000, 20,000, kai har za ka iya samun followers 100,000 a cikin ƙasa da wata guda. So ya danganta ga yanayin performance ɗinka. Wani application ne muke ɗauke da shi wanda da wannan application ɗin za ku iya samun followers a shafin TikTok, kusan followers waɗanda suka kai kimanin 100,000 a ƙasa da wata guda, kamar da muka muku bayani a baya. So wannan application sabon application ne wanda a cikin wannan shekara aka fito da shi, ma'ana aka sake shi a cikin Google Play Store. So duka application ɗin bai wuci wata 4 da fitowa ba. So kuma application ne wanda aka tsaya aka tsara shi, aka inganta shi. So ku biyo mu kai tsaye domin mu nuna muku wannan application ɗin da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Sai dai kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan kuna kallon wannan bidiyon ne a shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, so idan ba ku danna mana alamar follow ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar follow. So idan kuma a channel ɗinmu ne na YouTube kuke kallon wannan bidiyo, so idan ba ku danna mana alamar subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all, ta haka ne kaɗai za a iya sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So shi wannan application shi ake kira da Tifan Like. So akwai shi a Google Play Store kamar yadda na yi muku bayani. So idan kuna so za ku je a Google Play Store ku sauke shi. So already na riga na ajiye links ɗin shi wannan application ɗin a description na wannan bidiyo. Saboda haka sai ku bi ta wannan links ɗin domin ku je ku sauke shi wannan application ɗin. So bayan kun sauke shi a wayanku, sai ku je ku buɗe shi. Yanzu bari mu je mu nemo shi. So already kun ga gashi nan mun nemo shi, ga nan Tifan Likes, sai mu click ɗin shi domin mu buɗe shi. Sai mu ɗan jira. Ok, so bayan kun ɗan jira ya gama loading ɗin shi, zai nuna muku fuska kamar haka. Daga ƙasa za ku ga wurin da aka rubuta "I have read and agree privacy policy." So daga gefe za ku ga akwai alamar good. So daga ƙasa kuma za ku ga wurin da aka rubuta continue. So abin da za ku yi kawai, sai ku clicking ɗin continue ɗin nan da kuke gani kamar haka. So bayan kun yi clicking ɗin shi, so shi application ɗin zai buɗe muku wani shafi na daban, ga nan inda za ku saka username ɗinku na TikTok. Ok, so bari mu saka yanzu username ɗinmu na TikTok. Bayan mun gama shigar da username ɗinmu na TikTok, sai mu clicking ɗin continue ɗin nan, sai mu ɗan jira. So bayan mun saka username ɗinmu na TikTok, so kai tsaye shi wannan application ɗin zai nuno mana bayanin account ɗinmu na TikTok. So in kuka ga nan, ga username ɗinmu na @AbdulDailyTech1, sannan kuma ga followers ɗin da muke da su a halin yanzu. Kasancewar sabon account ne da muka buɗe, mun buɗe shi ne kawai domin mu nuna muku yadda za ku yi wannan aiki a cikin wannan application ɗin. So za ku ga daga ƙasa akwai inda aka rubuta continue, sai ku clicking ɗin shi. Bayan ya nuna muku details ɗinku kenan, ma'ana bayananku na account ɗinku na TikTok. So yanzu sai mu clicking ɗin wannan continue ɗin da kuke gani. Ok, so bayan mun clicking ɗin shi, zai nuno mana wasu bayanai. So wannan bayanan na yadda za ku yi amfani da shi ne, ma'ana yadda za ku yi amfani da shi wannan application ɗin ne. So kai tsaye abin da za mu yanzu, sai mu skip ta hanyar danna wannan alamar kibiyar nan da kuke gani a can ɓangaren gefen screen ɗinmu, a ɓangaren hannun dama kenan. Ok, sai mu ƙara skip. Ok, so kai tsaye zai nuno mana wannan fuskar wanda za ku ga an rubuta continue.
So abinda za mu yi kawai, sai mu clicking ɗin continue ɗin nan. So kai tsaye zai nuno mana shafin farko. So kai tsaye application ɗin zai nuno mana shafin farko. So in kuka lura, za ku ga ga details ɗinmu nan na account ɗinmu, ga followers ɗinmu nan, ga kuma likes ɗin da aka mana a account ɗin namu. Sannan za ku ga wanda aka rubuta follower da kuma wanda aka rubuta like. So a tsarin wannan application ɗin, hanyoyi biyu ne ake bi domin a samu followers da kuma likes a account ɗinka na TikTok. So hanya ta farko shine za ka sayi coins, wanda da wannan coins ɗin za ka creating ɗin campaign. So wanda ta wannan campaign ɗin ne za ka riƙa samun followers a account ɗinka ta hanyar amfani da shi wannan application. Sannan na biyu, za ka iya following ɗin account ɗin mutane da kuma danna masa alamar likes. So wanda kai ma idan kai musu wannan, so waɗanda suke da wannan application ɗin za su riƙa baka coins ne a duk lokacin da ka je kai following ɗin account ɗin wani, sannan kuma ka danna mashi likes. So kai ma za su baka coins ɗin da za ka je kai creating ɗin campaign ɗinka domin kai ma ka samu followers a account ɗinka na TikTok. So haka ma idan kana son mutane su yi like ɗin bidiyon da kake ɗorawa, so za ka iya creating ɗin campaign da shi domin ka samu wannan like ɗin. So yadda za ka samu coins ɗin shine, daidai wurin da kaga an rubuta earn coins daga ƙasan screen ɗinka a ɓangaren hannun hagu, za ka yi click ɗin shi. Sai mu ɗan jira, wannan tallace, sai mu skip ɗinta. So a nan zai riƙa nuno maka account ɗin mutane, wanda duka waɗannan account ɗin, duk wanda ka riga kai following ɗin shi, so take za su riƙa baka coins. So coins 5 ne za su riƙa baka. Duk wanda ka danna mashi alamar follow kenan, za su baka coins. So ta haka ne za ka tara coins ɗinka, kai ma ka je ka creating ɗin campaign ɗinka, wanda kai ma za ka samu followers da shi sosai. So wannan kenan. So idan kuma kana so ka yi amfani da tag wanda yake trending, ma'ana yake tashi a TikTok, so sai kai clicking ɗin wannan hashtag ɗin da kaga an rubuta a ƙasan screen ɗinka a ɓangaren hannun hagu kenan daga gefe. So duka waɗannan tag ne waɗanda suke trending a TikTok. So za ka iya clicking ɗin kowane daga cikinsu. Misali, bari mu yi clicking ɗin funny ɗin nan. So bayan mun yi clicking ɗin shi, za ku ga cewa tag ne ƙwara 10 da suka bamu. So waɗannan tag ɗin su ake trending a yanzu. So idan muna so mu yi amfani da su, so za mu je daidai wurin copy tag ɗin nan, mu click ɗin shi. So bayan mun clicking ɗin shi, so su wannan application ɗin za su cire coins 5, wanda shi ne kamar za mu sayi wannan tag ɗin kenan. So idan mun amince, za mu danna confirm ɗin nan. So wanda da mun danna confirm ɗin nan, za su cire mana coins 5. So bari mu click ɗin shi domin ku gani. So kun ga yanzu sun nuna mana cewa mun riga mun sayi waɗannan tag ɗin da muka riga muka copying. So a yanzu za mu iya amfani da su domin mu je mu saka su a bidiyon da za mu yi uploading a kai. So tag ne wanda ake trending a yanzu. So wannan kenan. So kun ga da coins 5 ne muke da shi a yanzu. So kun ga yanzu sun riga sun ɗauke shi saboda wannan tag ɗin da muka riga muka siya. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode.